Cikakken tarihin Khadija Mai Numfashi. Wace ce Khadija Mai Numfashi? Khadija Kabir Ahmed, wacce aka fi sani da Mai Numfashi ko kuma Khadijat Mai Numfashi, shahararriyar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood. Sannan shahararriyar jaruma a shafin TikTok ta hanyar kwaikwayon waƙoƙin mabambantan mawaƙa. Ku biyo mu domin samun cikakken tarihin jarumar. Haihuwa, karatu. Jarumar wato Khadija Kabir Ahmad, wadda aka fi sani da Mai Numfashi, kamar yadda ta zayyana, an haife ta ne a jihar Kano, amma ta girma ne a jihar Kaduna, inda nan ne ta samu damar shiga makarantar boko daga matakin primary school har zuwa matakin gaba da primary, wato secondary school, inda bayan kammala karatunta na secondary school ne ta ƙara garzayowa zuwa asalin tushen mahaifiyarta, wato jihar Kano, wanda bayan dawowarta ne ta fara harkar TikTok haɗi da kuma harkar fim. Fara fim da TikTok. Sannan Khadija Kabir Ahmad inkiya Mai Numfashi, kamar yadda ta faɗa, harkar fim ta fara kafin bayyanarta a TikTok, amma kasancewar ta fi sanuwa a TikTok, wasu suke ganin kamar da TikTok ɗin ta fara. Sannan jarumar, duk da ta ce ba ta da mai gida a masana'antar Kannywood, amma ta fara fitowa fim ne ta dalilin Ayatullahi Tage, ɗaya daga cikin manyan jaruman barkwanci. Domin shi ne mutum na farko da ya fara kiranta a wajen aikin fim, kuma ta fara ne da gasar rawa wadda suka yi tsakaninta da jarumi KB International. Sannan a ɓangaren TikTok, jarumar ta fara TikTok ne tun farkon fitowar manhajar TikTok wajajen shekarar 2017, tun lokacin ba waƙoƙin Hausa a manhajar. Sannan ta shahara ne a TikTok ta dalilin hawa waƙoƙin mabambantan mawaƙan Hausa, kuma tana daga cikin mutane na farko-farko da suka fara hawa waƙoƙin Hausawa a manhajar TikTok, wadda ta hakan ne ya ba da gudunmawa sosai wajen samun ɗaukakarta ba iya TikTok ba har ma da masana'antar Kannywood. Sannan jarumar, wacce kuka fi sani da Mai Numfashi, ta fito a fina-finai da yawa tare da jarumai da dama kamar su jarumi Adam A. Zango, jarumi KB International, jarumi Lawan Ahmad da kuma jarumi Sadiq Sani Sadiq. Jarumi Yusuf Sasin, jarumi Baballe Hayatu, jarumi Ali Kwana 90, jaruma Momee Gombe, jaruma Aishatu Humaira, jaruma Asmi Wakili, jaruma Maryam Keke, jaruma Fati Abubakar, jaruma Minal Ahmad da dai sauransu. Sannan ta fito a fina-finai kamar su Jini Ɗaya, Aminai, Wayata, Igiyar Ruwa da dai sauransu. Bidiyon waƙoƙi kuwa. Sannan a ɓangaren waƙoƙi, jarumar wato Khadija Kabir Ahmad, wacce aka fi sani da Mai Numfashi, ta fito a waƙoƙi da dama tare da mawaƙa da jarumai da dama kamar su Gidan Sarauta, wadda ta fito tare da jarumi Adam A. Zango, Zan Kai Saƙo tare da jarumi KB International, Ligi-Ligi tare da mawaƙi Kawu Ɗan Sarki, Tattabara tare da mawaƙi Ahmad Delta, Baki da Tamka tare da mawaƙi Sani Ahmad, Su Haɗuwar Jini tare da Bazura Sudan. Idan da Rai tare da Isa A. Isa, Su Kibiyar Ajali tare da mawaƙi Musa Yaro, Suffa tare da mawaƙi Kawu Ɗan Sarki, Farin Hali tare da mawaƙi M Fiza da sauransu. Ƙarin bayani. Sannan jarumar ta samo inkiyar Mai Numfashi ne tun tana makarantar secondary school ta dalilin wani mai mota da yake yana santa amma tana guduwa. Hakan ya sa ƙawayenta suke ce mata tana guduwa mota Mai Numfashi, wadda daga nan ne sunanta ya koma Mai Numfashi. Sannan a shekarar 2023, hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ƙarƙashin masana'antar Kannywood ta dakatar da Khadija Mai Numfashi a fitowa a wasu fina-finai na ɗan wani lokaci saboda bayyanarta a wani bidiyon a gidan gala, wadda hakan ya saɓawa ƙa'idojin ƙungiyar.
Sannan waƙar Sadiq Saleh mai taken suna Abin Ya Motsa na ɗaya daga cikin waƙoƙin da suka fi burge ta daga cikin waƙoƙin da ta hau a TikTok. Sannan jarumar, kamar yadda ta zayyana, ta fara harkar TikTok ne saboda nishaɗantuwar kanta da kanta. Sannan tana hawa waƙoƙinta da salo daban ne kawai saboda an fi saninta da wannan salon. Sannan bayan kasancewarta jaruma a Kannywood da kuma manhajar TikTok, ta kasance 'yar kasuwa mai harkar saida atamfa, shadda da kuma sauran ire-iren kayan mata. Sannan kamar yadda ta zayyana, babban burinta a masana'antar Kannywood shine ta bar baya mai kyau, sannan ta kafa wasu ta yadda da a jima ba a manta da ita ba. Sannan daraktan da ta fi jin daɗin aiki da shi shine marigayi Aminu S. Bono. Khadija Kabir Ahmad Mai Numfashi, jaruma a masana'antar Kannywood haɗi da manhajar TikTok. Wannan dai shine cikakken tarihin jarumar, don haka ku taɓa mana subscribe da alamar kararrawa. Mun gode. NW Hausa TV ta ku ce.